Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina, inda ku ji cewa Baba Ɗan Audu an ɗaure shi a barsin sanadiyyar wani laifi da ya aikata. To wannan laifin ba komai ba ne ba face niyyar kisan ɗan Abba Galadima da ya yi. Domin a wannan sati ne za a bayyana muku cewa yadda Baba Ɗan Audu ya ɗauki wani mansileta da ya sa acid a cikin shi, ya ba baban Sumayya domin shi ma ya ba da wata gudunmawa irin tashi na a dinga sa wa yaron a hancinsa domin ya samu iska hancinsa ta washe da kuma duk wani sanyi na jikinsa ya bar jikin nasa. To hakan dai ya sa Baba Raben kawai ya ji Baba Ɗan Audu ne, ba wai ya fahimci zancen nashi ba. Bayan da zai iya da shi, domin shi ma ya ba da gudunmawa tun suna yara tare suka yi wasa, kuma har ya zama shi ne babban amininsa. Wanda cikin halin Baba Ɗan Audun ne dai Baba Rabe ya so su rabu da shi, amma hakan ba ta yi ba. Wannan sanadiyyar ne ya sa Kilishi ta yi tattaki ta je wajen Baba Ɗan Audu har ta ba shi wani ƙunshi na cewa in dai har ya kashe wannan yaro yana da naira miliyan 20. Wanda ba iya wannan ne kafin alƙalamin ba, za ta ƙara mai kuɗi masu yawa. Inda daga bisani ne dai bayan ya ba da wannan man a shafa wannan yaro, shi dai Baba Rabe jikinsa yana ta ɗarɗar. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Abin tambayar shine, Baba Ɗan Audu ya kashe wannan yaro ne sanadiyyar wannan man da ya bayar za a shafa mai, ko kuma yaron har yanzu yana raye da ƙoshin lafiyarsa? Duk da dai Kilishi sun zauna suna zaman tattaunawa da Ismail domin ta faɗa wa Ismail ɗin cewa akwai wani aiki da ta ba wani makusancin Baba Rabe wanda shi ne yake ko da yaushe suna tare da shi kuma amininsa ne. Tana ganin cewa in dai har inda ya je musu da wata buƙata na matsayin gudunmawa, to za su yarda da wannan abu da ya ba su. Alhalin ba su san cewa an sa guba a cikin wannan man shafawa ba ne. Nan dai Ismail ya buɗe baki yana cewa, "Yaya Kilishi, gaskiya ke ba ƙaramin makira ba ce." Sai da Kilishi ta jinjina kai take cewa ita fa ba wai ɗan ne yake ba ta haushi ba, in ta tuna a jinsin da aka haifi wannan yaro sai ta ji ranta yana ƙuna, saboda idan ta tuna cewa a cikin Sumayya aka samu wannan yaro sai ta rasa inda za ta sa kanta. Domin da a cikin wata ce ta daban to da ta yi farin ciki, saboda ita ma tana so ta ga jikan nata tana wasa da shi a hannunta. Sai dai Ismail ɗin ne yake ƙarawa da Kilishi cewa anya ko wannan haƙon namu zai cinye ruwa kuwa? Sabida shi ma fa wannan da ya fi kusanci da baban Raben ba fa lallai Baba Rabe ya karɓi wannan abu ba, in ma ya karɓa zai wahala ya amfani da shi. To ba komai ne yake ceton wannan yaro daga sharrukan su Hajiya Kilishi da na Baba Ɗan Audu da ake sashi a wannan karan ya aikata ba. Wanda har a zuciyarsa bai yi niyyar yin wannan aiki ba, illa ɗimbin kuɗin da ya ji an ce za a bashi, hakan ya sa ya karɓi aikin hannu bibbiyu don ya yi maleji. To wannan dalili ne ya sa addu'ar da babar tasu take masa da kuma Abba Galadima, domin shi yana jin ba wani yaro da zai samu sama da wannan, kuma a duk duniya yanzu ba wanda yake so fiye da wannan ɗan nasa, wato ɗan Sumayya. Hakan ne ya sa shi ma sarkin garin Gabas ya ɗau alwashin cewa in dai har wani abu ya samu wannan yaro zai iya yin komai, zai iya ƙarar da dukiyar masarautar gabaki ɗayanta, sabida har yana ji a zuciyarsa wannan yaro halin yayan sarkin garin Gabas zai yi, wato baban Abba Galadima, wanda a da tun can shine magajin wannan kujera ta masarautar garin Gabas. Wanda har yanzu yake cewa zai iya ba da komai, har ransa ma da zai iya bayarwa domin wannan yaro ya zauna cikin ƙoshin lafiya zai iya bayarwa. Sai dai ba a nan gizo yake saƙar ba. Ita ma babar Sumayya tana can tana tunane-tunane a game da wannan yaro. Saboda tun sanda aka haifi wannan yaro ake ta kawo kayan hidima kala-kala, wanda bakinta ya kasa rufewa, sai dai ba iya nan take ta takaicin nata. Saboda tana tuna cewar abin da ta yi wa 'yan wancan masarautar, kuma gashi yanzu ta raba auren mata da miji. Na yi wa Sumayya da Farazdo aure wanda ba kowa ne sani ba, kuma ba cikin tsammani ta wannan aure ba. Kai tsaye kawai ta bi son zuciyarta ta aure wannan aure.
Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Kuma kar ku manta da yi mana comment a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na domin jin ra'ayoyinku. Shin kuna ganin cewa za a kama su Kilishi da Baba Ɗan Audu game da wannan ƙuduri da suka yi na kisan wannan yaro, ko kuma ba za a kama shi ba, ko kuma tuba zai yi ya faɗi duk abin da ya aikata?